Allah ya baka ƴaƴa irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa ya mugun hali irin naka.
Haka kace? Kace tafi. A ɗauka.
Allah ka ji kan Alhaji, Allah ka ji kan Alhaji, Allah ka yafe masa. Allah halayensa na gari da iya aikata a duniyar nan, Allah ka sa su bihi. Mugun hali da rowa kuma Allah ka yafe masa.
Kai duniya gaska, mutuwan da Alhaji da ya tabbata da gaskiya Alhaji ya tafi.
Baba ya rasu.
Kai taska, babban bango ya faɗi taska.
Ya za a yi?
Mutuwa mai tonan silili. Mutuwa ta raba ni da masoyi na taska. Allah sarki Alhaji, Allah ya shiganka Alhaji.
Ka ji matan nan. To ke ina ruwanki dan ya rusu? Ba kwa tare, ya riga ya sake ki. Da ma kin rage bolin hajiya, dan wallahi sisi ba za su baki ba ko tumuni ta kaba.
Wai mutuwa ta raba ta da masoyinta. Ko dai ta raba mu da babu. Da godiya na gode Ɗahiru. Ɗahiru Alhaji ya rasu. Sama'i Alhaji ya rasu.
Salamu alaikum.
Ki haƙuri Azima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allahu akbar Alhaji. Kai rayuwa, kai rayuwa. Mutuwa ta yi min yankan ƙauna ta ni. Alhaji ya tafi. Masoyina, abin ƙauna na, mutuwa ta ɗauke shi. Alhaji, Allah ya ji kanka Alhaji. Gani, an buɗe ɗakunan ne?
To ku sani, Alhaji dai yayi kwanan kesu. To abin da nake so da ku, mu haɗa kai babu hayaniya, mu tafi gidan nan, kaga yanzu ya cika da jama'a. To mu tafi a cikin salin alin, mu tsallake kowa sai mun shiga tsakiyar gida, mun je kan gawa mahaifinmu mun damƙi Baba Dauri. Komai namu a ce ya tabbata, dukiyarmu, takardun gidajensa, motocinsa, har jirgin ruwan da yake da shi, duk abin da ka sani mun damƙa. Sannan in muka zo muka kafa kuka har dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilahi alamin. Wato bi ma'ana maimakon mu azama, mu gaugawa, mu kai ainihin wato mahaifinmu makabarta, kuma shine sai mu zauna muna lissafin dukiya. Habadu Allah.
To, ni na ɗauka ma da kace ya ilahi ɗin nan, wallahi na ɗauka alif ne zaka ce ka shiga bakan namiya, ashe halinka zaka nuna. To sai ka tafi ka raka shi abin ne ku tare. Mu sai ana magana dukiya, wake magana wani gawa? Dama ta mu ce ta muke jira kuma ta zo.
Ta tafi ta bi ta makabarta din ana magana.
To babu damuwa, mu ci gaba a hakan.
Au, to ka sako kenan kana ciki. To ku kiyaye. Kun san yanzu mataye na Alhaji na babanmu sannan nan sun cika gida fa zira'a, kowanne ya zo dan buhunsa na runguma. To mu tabbatar da komai ya zo hannun mu kaf. In ya so duk wani zance da za a yi sai a neme mu. Idan wani ya kuka a ransa zai ɓaci kowaye, Musamman kai da kake da raguwar zuciya, da an je ka bare da kuka ka kashe mana lamari, to ka kiyaye. Ita kuwa wannan Zuli na san ta zauna a Legas, ko ba haka ba? Kin ga gawawwaki kala-kala irin wanda mu ma muka gani.
Haba ya dan kwambo. Ni me zai haɗa ni da kuka? Me zan yi da shi? Abin da ka daɗe kana jira yanzu ya yi dan kwambo, Allah ya riga ya kawo mana lokaci kuma sai in zauna in kuka. Ai kuka yayi nan na yi nan.
Shi na gani. Shi kuma wannan narkeken, shi kin ga bama bamai sun tashi a Maiduguri. Sun tashi da 'yan uwansa, kakarsa ma ya tashi da ita. Bai taɓa yin kuka ba, shi ma ya tashi da shi a Benishan, sai gurgunta kawai. Ya abin da ya samu kenan. Ai me zai kawo kuka kuma a wannan lamari? Ina Hawa take ne wai?
Ahau, tana gurin wannan ka santa duk abin arziki bai karɓe ta ba, in za a yi abin arziki jibe mu duka a nan wurin, ita ta tara wurin wannan katon banza.
Halin uwa fa, ai in ba ta yi haka ba ba za a ce ta gaji uwarta ba. Ai haka aka yi ta yi.
Ya Dokubo, ta daina magana uwa namu fa. Uwa namu ta mutu, ita ma uwata ta mutu fa. Idan tana magana uwa ta mu, za ta daina ji kunya nata fa. Za ta faɗi nata fa, za ta zagi uwa nata fa.
Ayo kuma ɗan da bai gaji uwar gyati masa ba ai bai kai ba.
Tana fada mata gaskiya ne fa. Ita baruwa nan, kai baru ne.
Dama babba ne ni a gidan. Ni ne Alhaji na biyu, ba wani mai shige mun. Ba za a je da ita ba, ku shirya mu tafi kawai.
Ya Dokubo.
Na.
A ta je ta nemo ta. Yo, a sata ita ya Dokubo, a kira ya kulwa.
Eh, dan uwa.
Eh, a kira ya kulwa. Yo, a sata.
To bari kira ta.
To.
Bari kira ta.
Ta dawo.
Kan bala'i.
Ka nutsu ka bani hankalinka. Baba ya rasu, kuma ka riga ka san me haka yake nufi.
Na sani za ku samu kuɗi da motoci guda biyu, ke ki hau ɗaya, ni ma a hau ɗaya.
Kada Allah gafara can da Allah malam. Me wani za ku samu kuɗi da motoci guda biyu? Haba Adhama, ashe gida humancin naka ya wuce duk inda nake tunani Adhama. An ne maka magana kuɗi, madarar kuɗi Adhama. Kana kira min mota ƙwaya biyu?
Eh, malala gashin tinkiya makurar duniya.
Kwarai kuwa, don haka ka sa a ranka kuɗi yanzu ba matsala ba ce.
Gaskiya.
Don haka ina son ka sani babbar giwa ta faɗi. Kura ta mutu mun huta, kura ta mutu mun huta.
Kura ta mutu mun huta, hegiya mai jabaki shirin da haƙorin kamar jaka.
Kalala!
Salamu alaikum.
Ba wannan yana shan gashin da haƙori kamar jaka.
Kai, ke da wannan arin gizon ne kuke ta wannan surutun? Ki bar wannan ɗoki yanzu, ki bari mu koma cikin gida mu sami abin da muka tattara. Ba a nan za a yi biki ba fa na fatin, a Italy za a je a biki, kuma za mu sami jirgin ruwa ɗan game ne wanda za mu ɗauka a tafi can tsakiyar teku. Ba wanda zai sa mana ido, mu ci karen mu ba babbaka ai fati, an kaga dama ma kai tsallaka tsindima ruwa, in rabon ka dawo ne ka dawo, arziki ya zo.
Allah ya ɗauka Wayyo!
Ba ka ba. Kai ka je gida za mu gana da 'yar uwanmu.
Ah, sallau za ta bani sako, za ta bani na ruwanka.
Ka kiyaye ni zan narke ka wallahi. Kuɗi sun zauna sai in fata-fata da kai. Ka kiyaye ni wallahi.
Ya yi ɗan kwamba tsaya, ba mu gama da shi bar sallau zan bashi.
To maza ki zo.
To shi ke na ya ɗan kwamba. Ga ni nan ina zuwa. Adhama, kamar yadda na gaya maka, kayan ɗaki na ranka ta kaɓin su. Ka fitar da su ka ba makwabta.
Yawwa, yawwa, kin ga wayannan kujeran a ba uwa ne mai alala. Shi kuma kayan wannan kicin da wannan tukunyar da murhun, shi kuma ko baraka in ta zo.
Duk wanda kai niyya ka bawa. Wannan umarni daga gare ni.
Na gode hajiya.
Yawwa, sai na dawo.
Sai kun dawo hajiya. Sai Allah ya taimaka.
Kamar Hajiya Badiya.
Taska ni ce.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ashe har yanzu kuna tare da Alhaji.
Muna tare. Ba mu rabu ba, muna tare.
To Allah ya ji kanshi.
Mun samu labari kenan.
Wallahi.
Sannan ku da zuwa.
Ina ne gefa?
In kika shiga nan ga rabon nan suna sama a can sama aka hada shi.
Eh. To.
Eh, a fito lafiya. Fito lafiya.
Hawa, mun yi mitin yan uwa kina can wajen gantali. Shine zan gaya miki. Da farkon fari mun ja kunnen kuka, kuma kan mu a haɗe babu wani nuna bambanci. Kuka sai an shiga falo, dan na san ki da saurin kuka, ya zai da ma na ja kunne. To ki kiyaye dukiyar ta zo hannun mu tukun. Baban nan namu ba ƙaramin mai arziki ba ne sai yanzu na gano. Motoci, gidaje, filaye, gidan kifi, gidan kaji, gonaki, jirgin ruwa. Akwai inda a teku ma Gefe ɗaya isiya wani jirgi ba zai ba sai jiragen shi.
Ya ɗauko mu idan raba gado din, ita ba ta jirgin ruwa, ita shara ne wannan tana son jirgin ruwa din.
A bata jirgin ruwa.
Yo.
Ɗan ruwa ne kai?
Ke da Allah malama saurara mutane da Allah ja can da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. A maimakon mu yi azama, mu yi gaugawa, mu ga cewa an kai shi, amma kawai sai mu tsaya muna ta dambarwa.
Kai man zai da kana nufin nan alhini kake nuna? Baya duk wanda ya ganka nan gurin ya san cewa zuciyarka fal take da farin ciki.
Ke da Allah ku ƙyale mutane da Allah ya bani ake. Na ƙara jan kunne, zan ƙara jan kunne. Wallahi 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 idan kuka kuskure ke da zai da kuka yi mana kuka a can, to dama mutum daga inda ya kuka bai shiga falo ba to gadansa ya fita kan ma ya ƙarasa cikin gidan.
Wani kuka kuma zan yi?
Kowa ya wuce mu je.
Annu dai.
Yau a taska. Ya dai kana neman ka wuce ni kuma.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ya haƙuri kuma.
To, haƙuri mun gode Allah.
To Allah ya ji kan Alhaji. Amin. Allah ya ji kan shi. Sannu an yi sutura shi ne?
Yanzu ake shirin haɗa shi, akwai yaron nan mai sunansa mai sunan Badamasi, shi ya kawo turare da za a saka masa saboda in ya je kabarin sa yana kanshi.
To Allah ya ba da haƙuri.
Ya haƙuri ban gane ki ba.
A taska baka gane ni ba? Amma na yi mamaki ko da yake ba laifi ba ne, lokacin da na bar gidan kana ɗan tsurut baka kai haka ba, yanzu shekaru sun yi nisa.
Hajiya zai nura.
Allah sarki taska.
Hajiya zai nura mun yi asara. Mun rasa Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ba da haƙuri.
Ubanmu ya mutu, duk wani ƙarfinmu ya ƙare yanzu. Ga gida dai ƙato amma ba kowa. Duk mutanen ciki ba mutanen arziki ba ne Haji. Wallahi ba mutanen arziki. Yanda Alhaji yake kula da ni da Sabira.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Ina fata dai Birema yana cikin gidan nan.
A Birema bai zo ba. Ya zo dai kwanaki ya zo ya gaishe shi, tun daga nan bai ƙara zuwa ba.
Ka san da yake ni ma Legas na tafi. Jiya ne na shigo nan Kaduna. Na zo gidan 'yar uwata. Kawai shine na ji a labaran tara.
Eh, an fa faɗa duk wasu kafafen yaɗa labarai da kika sani manya duk sun faɗa. Duk waɗannan manyan ma na can wasu ƙasashe ma sun faɗa. To da yake ba mutanen arziki ba ne, sai dai su faɗi mugun abu. Duk irin alherin da Alhaji ya yi na sadaka da yake ta biyar biyar duk sati ba sa faɗa.
To ya za a yi sai haƙuri.
Allah ya ji kan Alhaji.
Amin.
Eh, Hajiya Jummai sun zo da Hajiya Umma duk suna ciki. Eh, ba Hajiya ba da wuya na san ba ku zama da ita ba, Babar Azima ita ma tana ciki. Mu je in nuna miki.
To shikenan mu je.
Assalamu alaikum.
Hajiya Zainura ne jarabar duniya. To wallahi tallahi ta ni sata ta zo yi gidan nan ba jana'iza ta zo yi ba.
Wannan mu dai. Ya haƙurin mu.
Alhamdulillah.
Hajiya Zainura ce ta zo shine aka zo ta gaisuwa babu bure mace. Ga ku waɗanda ba ku san su Hajiya Umma. Da ke babu mu Junaidiya Hajiya Zainura kenan. Allah ya ji kan
Ikon Allah. Alhaji kenan. Shi kenan fa. An gama kunshe-kunshen, an gama ɓoye-ɓoyen da rufe-rufen. Shi kenan kuma an dai tafi an bar su. Dama rayuwar kenan gashi nan bakinta kenan daga nan kuma sai can.
Haba Hajiya Zainura. Wannan zantuttuka bai kamaci mamaci ba, da zama kika yi mishi addu'a da ya fi miki.
Ke kuma asuwa, wa ya sa da ke? Da ke nake?
Dama shawara ce na bata, ba lalle ta ɗauka ba.
To ban karɓa ba shawarar, ba na so. Duk wannan taron da kuka yi taron tsintsiya ba shara, abin da duk na san munafincin da ya tara mutane a nan gurin me za a gaya min kuma?
A'a, dan Allah dan Annabi malama kai ki balla ni mana.
Ke saurara, na fa san zaman da kike a nan, yawwa. Kuma ki ji da abin da ya dame ki, ni ma ki bar ni in ji da nawa. Munafincin duk na san me kuke jira ai.
Sanni yarinya, daga ganin ki mai jan hijabin nan na san ke ce amarya Alhaji. Allahu akbar. Ke ya kamata a yi wa gaisuwa.
Dakata, dakata malama. Yarsa ce Azima, ga amaryarsa na.
Gaskiya mana, shi yasa na ganta duk a fige, duk gata nan a rame. Sannu kin ji, ke ya kamata a yi wa gaisuwa. Allah ya ji kan Alhaji, dan na san kin sha wahala da shi. Kin gan mu nan da kika gani, wallahi muna ganin ba za mu iya ba. Tane kowa ya kama gaban shi wahalar.
Ah, malama bari bari. Wannan kika ce wani ita ce take shan wahala akan Alhaji? Kowa ya riga ya san gidan nan babu wanda ya wahala da Alhaji sai mu. Akan me?
Salamu alaikum. Sannun ku dai. Ina yinin ku? Ina gajiya? Ya ƙarin haƙuri. To Allah ya ji kan Alhaji.
Sadiya manya, an jiyo ƙanshin kuɗi an taho kenan ko?
Ke kuma ƙanshin mutuwa kika ji kika zo gida?
Dan Allah Baba Sadiya, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ku mutunta wannan bawan Allah manan da yake kwance. In ma rigima za yi, in ma faɗa za yi, a bari tukunna a fitar da gawan shi daga cikin gidan nan. Wani irin masifa ne haka?
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wace ce ita kuma wannan? Wai, maman na Allah ce.
Salamu alaikum. Nan ku dai. Nan ya haƙuri. Wadalla.
Na ya ƙara haƙuri.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ba a mashi wanka ne?
A ba hana shi ba, sai yanzu ake shi duk ga mutane nan sun zo. Amma matan Alhaji suna nan sun cika gidan nan wallahi.
Matan Alhaji? Ka ce barayi sun cika gida. Ina taska?
No.
Za mu shiga ciki. Da Allah ka sauya wannan kayan. Kar ka biyo ga mahaifinmu da wannan baƙaƙen kayan. Na gaya ma.
To.
Na gaya ma. Barka ku dai. Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Madalla.
San da zuwa. Sannunku da zuwa.
An Allah ka ji mutum wannan wai kan na zo jana'iza da wannan. To da mai riga jikinsa ta hutawa.
Ikon Allah. Haka Allah ke lamarinsa. Ni ita rayuwa.
Yaya, kuma yi wa suna kila yi wasu, ana kubro ta tafi.
Amma kai banza ne, kai. Duk wani ɗin da ne ashe baka ji ba? Sai da muka zo tsakar gida ba mu kai falon ba, ka sa mana kuka saboda mahaukaci ne kai, ina hana sa hawa da zai da kuka. Ashe ana da ta wuta a makira, kaga ta taya a maza.
A don Allah da Annabi yaya ka cika shi gaskiya. Gaskiya ka cika shi yaya. Akan me? Sai da kaga an zo dab da za a yi rabon gado shine ka zo za ka murɗe shi ya mutu. In ya so mu mu rasa komai, shi kaɗai ne faɗa namiji a cikin mu.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ya Ayuba, idanun mutane fa suna kanmu. Ya kamata mu bar wannan abin.
Amma Zaidu, kuna ji fa na ja kunne, na ja kunne. Har kuran tahi nake ba ma ba mai san tahi da kakanninsa bai yi kuka ba, amma a nan ya zo saboda hauka.
Ta yi imani ne?
Ai kai ne da ban haushi. Kukan nan an ce gashi gashi ko? Ga yadda za a yi kukan nan ko? Ka gani?
Wai dama tsarawa ake yi mutuwar kukan ma mutuwar sai an tsara yadda za a yi? Wannan lalata fa na san Zaidu kai ne kake koya musu.
Wallahi da ya zama nan zai da ya gaya mana Allah da Annabi galin hadisan Annabi. Ga da za a yi kukan da ba sai aje ba ke kuka ai mamaci kuka.
Kukan mutuwar ma sai an faɗi yadda za a yi, daga ina za a fara, daga ina za a bari.
Kai fa ka gaya mana, kai mai bayani mana a?
Na'am, haka ne.
Ni ne na gaya musu cewa wato babu kyau mutum ya mutu kuma a riƙa masa kuka.
To yi wa mamaci kuka ba kyau, shakiyanci kuma in mutum ya mutu kuma in an yi shi da kyau? To ku ji, wannan abin da kuka saba yi a baya mahaifinku kuke wa, yanzu Allah ya karɓe shi. Yanzu duk abin da za ku yi tafiya ku ba za ta yi nisa ba, kanku kuke wa, ku ci gaba da yi, kun ga tafiya ta.
Kowa ya nagari kuma don kanshi.
Wannan kwai fitinannen tsoho wallahi.
Ba ruwanki, banni da shi, ni zan maganin shi. Bari dai a je kan gawas kuma ka kare mana kuka, wallahi na baje ka, wallahi tallahi na baje ka. Ka tambayi da katan wofi kawai. Haba da Allah, ai abin da haushi ne. Salamu alaikum. Annan ku dai. A'a, Hajiya Egwal an ƙaraso?
Zainura dai, kamar ya 'yar gwal, sai ka ce wata bebin roba. Wai kai Ayuba, dan Allah ba za ka daina lalata ba har yanzu?
Ni na lalatacce ne? Ga lalatacce can ya ebe mana gwal ya tafi Legas?
Wallahi Ayuba ka kiyaye ni, wallahi ka fita daga ido na in rufe. Wai kai da babarka da muka zauna ma me ta tsinta bare kai? Wallahi ka kiyaye ni.
Baba ta kishe ki ce, ni kuma ba kishin ki ba ne, shigo wallahi. Dama na taba burma miki haƙora ina matashi na. Shigo ki ji tsohon ƙashi, in cire na roba.
Haba ya dan ƙumbo, me yasa za ku yi haka ne? Ga baba yana kwance kuma ba a ma kai shi ba ba.
Bismillah, bismillah.
Allah ya saka huta.
Ubangiji Allah ya gafarta maka. Allah ya yafe maka. Allah ya raba mu da kai lafiya.
Allah ya saka.
Allah ya sa, Allah ya yafe maka Allah. Alhaji Allah ya gafarta maka Allah. Muna roƙon Allah abin da kai na alkhairi Ubangiji Allah kai maka kabarinka.
Allah ya saka huta.
Kai kai ka dala gafara.
Allah ya saka huta.
Ka dame shi ne da addu'a ne?
Allah ya ji kanka baba. Abin da kai mana Allah ya maka daidai gwargwado.
Silaziya wannan wata irin addu'a tana yi.
Ina ruwanka, ina ruwanka. Yadda mutum kowa iya addu'a, haka kowa zai yi addu'a sa, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ku sani iyayenmu mata da ƴan uwana, Allah ya ma Alhaji rasuwa, za kuma a raba gado. Musamman ke amarya, za a shiri wani abu cikin tumunin ta kabaki. Za a har hada a tara guri ɗaya, za a yi ma Alhaji sadakatin rariya. Ko ba haka ba ne?
Subhanallah. Wato sadakatul jariya ake cewa ba sadakatul ruwariya ba.
Ina amarya? Ɗakin Alhaji a ta sama a buɗe yake ko a rufe?
A buɗe yake.
A buɗe yake?
Ina za shi haɗin ƙwambo? Kafa muna nan fa haɗin ƙwambo je yi tattare tattare mu fa iban mu a nan fanko.
Wane shi ya isa mana wannan hauka? Wallahi in taka mashi sammako kan hanya muka kau bai isa ba wallahi.
Wannan gaskiya.
Wane shi?
To ai sai ku tashi ku bi shi, tunda an ce a zauna a yi mishi addu'a ku kuna nan kuna rigima.
Dalla ya guri, dalla ki kama kanki.
Kin ga babu ruwanki da mu. Yawwa ki shiru.
Salamu alaikum. Kai. Da Allah ya wannan ai wasan kwaikwayo kuke mana. Ku dama ba na game da ku a hanya ba, na duk na ji manufofinku. Ku kan ma wai da aka ce wayan an zo daidai waje kaza a fara, wannan ai shakiyanci ne. Duk nan taron da kuka yi nan kawai kun yi taro ne kawai a matsayinku na kurin masu neman wani abu, amma ba gawa Alhaji kuke tausayawa ba. To ku tashi ku shiga ciki, za a zo a ɗau gawarsa a yi masalla.
Ku dakata, ku aje min gawan nan anan.
Kai dan kwambo, me haka ne wai?
Kar ka sake ce min dan kwamba kai tsaye, Alhaji Ayuba dan kwamba nake. Ma'aikaci ne a gidan nan, za ka bar nan gidan, ku aje min gawan nan kan zo.
Ka dalla mu je, ku mu je rabu da shi dalla.
Ya tashi ne?
Wa?
Alhaji man naji usur an hura usur.
Usur wannan shashashen ɗin nasa ne, wani waya aje masa gawan nan sai ya zo. To me zai yi in ya zo? Tashin ta zai ko aljanna zai sata. Kuma tafi da Allah, shashasha kawai.
Ku tare min nan, zan tare mana waje.
Kwantar da hankalinka yaya dan kwamba, muna nan mun kasa mun tsare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kayan sweet ne wannan mutumin zai ɗauka na angwanci ya sa a jikin shi.
Kira na gafara ta rufe mutane baki, munafuka.
Kada Allah ya sa ta kama kanta. Dan banzan duka zaki ci a cikin gidan nan wallahi. Ke bar ki ji. In banda Allah ya sa muna jiran gado mun kafa mun tsari. Wallahi da sai kin ga me kika barbada tsohon da ya ci ya mutu. Kwaɗayi banza kwaɗayi wofi. Ka ga mun kuma gane. Wallahi kwaɗayi ne ya kawo ku.
Shi ya kawo.
An zo ana mana kukan munafurci, ana mana kukan lawanci.
Kai? Hannan guri aka kawo gawas? Ba ca ne ku jira ni in sako ba?
Kwambo. Yanzu daga mutuwar bawan Allah nan ba inda ya je har kun fara ɗiban kayansa kuna saka, ba fara ba muku gado ba.
Ta gyatumin ka ce ko ta gyatumina ne?
Ba gyatumina bane, gyatumin ka ne, kayansa ne.
To tunda ta gyatumina ce dole in sa ni ne magajin gyatumina.
Kai, taska. Dala ta yi shiru ta sa inda an aje ta.
Kai, taska, ka sani daga yanzu ni ne mai gidanka a nan gidan. Kowa ma ƙarƙashi na ke ka kiyaye shine kawai. Dauri, ina son ganin ka.
Ni?
Ko ba za ka zo ba ne?
To fasa sallar gawa za a yi kuma?
Ina son ganin ka, gawa dole ku gawa a sallace ta. Don ina son ganin ka, ina taska. Kai ma ina son ganin ka.
Kace ina ruwan sallar ba za a yi sallah ba kenan?
Wai sallar gawar gyatumin ka ce ko tamu ne? Ina Baba Dauri.
Gani dan Kwambo.
Kar ka sake ce min ya dan Kwambo daga yau. Sunana Alhaji Ayuba dan Kwambo.
To, Alhaji Ayuba dan Kwambo.
Ina fata an fahimta.
An fahimta. To amma abin da nake so yanzu, dan Allah dan Annabi ku girmama mahaifinku. Ku girmama kuma kyakkyawar ɗabi'ar mu ta musulunci. A ce gagawar mutum an ɗauko ba a kai shi ba, kuma a ware za a yi wani zance, zancen me za a yi? Ko me a tattara a bashi in an kai shi an dawo, baƙuwar fuska duk sun tafiya su mafi yawa, sai a yi abin da za a yi.
Saboda Allah ni ma haka na gani.
Ina ruwanka? Abin da bai shafe ka ba? Kai, taska, ba ma ta kai nake ba, shiga ciki ka ɗauko littafi ƙaton nan na ɗan makaranta. A ɗauko shi a kawo min shi, akwai abin da za a rubuta. Ina Baba Dauri.
Gani dan Kwambo.
Ba na gaya maka ringa cima Alhaji Ayuba dan Kwambo ba ne?
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Alhaji Ayuba gani.
Yawwa, to wannan littafi da taska zai kawo naka ne. Duk abin da ka sani na mahaifinmu yana hannunka. A je a zauna a rubuta shi kafin nan da la'asar. Na ɗaga ma ƙafa kenan. Dukiyoyinsa na kuɗi a rubuta, motocinsa a rubuta, kadarorinsa na gidaje da filaye da bishiyoyi da tsuntsayen gida da na daji wanda duk ka sani a rubuta. Hatta tsutsotsi in mahaifinmu yana kiwo a tabbatar da an rubuta su. Ina fata an fahimta.
An fahimta.
Sannan wancan bawan Allah na Madina wanda yake Legas, za a bani lambarsa an kira shi, abin da duk ya sani na mahaifinmu ya rubuto su izo mana da su.
To ai Alhaji na Madina ba sai an kirawo lambarsa ba. Dama mun yi da su za su zo. Yanzu suna jirgi kuma minti nawa ne, awa ɗaya ne yanzu haka ma kila ko sun kusa ko sun zo garin nan. Wajenka kuma za su zo, me ne sai an buga musu waya.
Babu ruwana da zai zo nan gurin. A kira shi a gaya mai kar ya sauka bai rubuta mana komai a takarda ya sauka mana da shi bana. Hatta rijiyoyin man fetur ɗin da ka san babanmu yana da shi a can Legas, a rubuto su ya zo mana da su.
Waye ya gaya muku cewa Alhaji ya mallaki wasu rijiyoyin man fetur?
Za ku fara mana rinto ne? Tun yanzu ba kai ga ba ma kun fara rinto? Wallahi ba zai yiwu ba. Da abin da Alhaji yake da himin sani. Ka kai mana wani rinto.
Shikenan zan waya zan gaya masa in ya zo da bakinsa da naka kwa tattauna ka ji ko me.
Ina inyamirin nan Obinna.
Shi Obinna ni ne na ce masa kai ya zo, dan ya ce zai zo. Na ce ai kai ba al'adar mu ɗaya ba, ka bari in an kai shi an dawo sai ka zo ka musu gaisuwa. To kaga ai shi ma zai zo ko?
To har ma ka yanke hukunci kenan. Ba mu ba, ka kira shi yanzu ka sa hands free, ina son magana da shi.
Hello, Magaji Dore Ntoni.
Eh, gani a tsaye tare da Alhaji dan an Alhaji Ayuba eh.
Wane ne kuma Alhaji Ayuba?
Bai shafe ka ba. Abin da ka sani na mahaifinmu ne za ka rubuto, ka kawo mana shi yanzu daga nan zuwa sallah azhar.
Ha, Dan Kombo, ya kuka ji da wannan mutuwa?
Ina ruwanka da magana mutuwa? Kar ka sa in ka sake ce min Dan Kwambo kai tsaye ba Alhaji Ayuba Dan Kwambo ba, zan bata maka rai.
Obinna, ka ringa kiransa yanzu da sunan Alhaji Ayuba kawai.
Ka ji abin da ya ce?
Eh, naji, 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 naji.
To ina fata an fahimta.
To yaya in to yanzu ne? Mu tafi da gawan koko.
Ba ruwanka da maganar mutuwa. Ka ɗauki takarda nake so ka rubuta duk abin da ka sani na mahaifinmu. Ka tabbatar da ka rubuta yi, ka kawo shi. Maganar ka jo jana'iza ba ta shafe ka ba, ba irin taku ba ce. Ina fata an fahimta.
Ha, to yanzu raka aboki na Alhaji mana, a doke shi a kai shi tare da ni mana saboda Allah.
Rakiya, rakiyarwa, kai zaman ka ka mai da hankali a rubutun da na ce ka yi, shi kawai muke so. Ba ruwanka da wani rakiyar mutuwa.
Magaji Dore, kana ji wannan magana da wannan ruwan ina magana?
Kai, har ma sai ka tambayi Magaji da wuri abin da na sa ka, ka je ka mai da hankali akan abin da na ce ka yi, in ba ka ba hankalin ka ya tashi. Baba da wuri ka shawayan nan.
Hai! Hai! Mba! Hai! Hai! Mba! Hai! Aka duniya ya zo kai haka. Ka haifi yaro, ka yi kashin yaro da ciki, ka yaro naka. Ka mutu. Bai zai yi tunani magana mutuwan ka ba, yana tausayin ka. Amma magana kuɗi da duka yana yi. Hai! Allah ka sare mu daga irin wannan matsala. Allah ka raba mu kai kashin irin wannan yara a duniya nan.
Alhaji Ayuba, a yi haƙuri da lissafin nan, kaga da nawa da na Alhaji na Madina da na Obinna da na sauran wasu wanda ba su kai matsayin wayannan ba. Idan zauna za a yi lissafin, ai a kwana biyu ma ba za a gama ba. Yanzu a ce yanzu yanzu za a haɗa lissafi, ai za a iya samun matsala.
Abin da na sa a yi kenan. Kuma ka tabbatar da ka gaya mai in ma ya giyar da ike sha zai sha. A je a bashi isha ya bugu ya lissafa mana komai kafin nan da la'asar. Kuma kai ma ɗin in za ka ɗan kurɓa irin tashin wanda hakan ka garin ku zai haɗu, to a je a zauna a haɗa kai a rubuta komai kafin la'asar.
Amma ka san da can ban sha giya ba, sai yanzu zan sha akan me?
To tunda baka shan wannan, to abin da nake so ka rabu da raka gawas, ka je lissafin da na sa ka kai lissafin ka komai da komai ya kammala. Taska zai kawo maka littafi. Ina fata an fahimta.
In bagawa Alhaji in tafi lissafi?
Taka ce gawa ko tamu? A tafi a lissafa abin da na ce, kuma hi na ce a yi, kuma hi za a yi.
To, to, to.
Yawa, a je a fara. Shi ne kawai. Barkan ku dai.
Barka dai.
Da Allah ina Taska? Taska! Taska!
Ah, baban ya dai Alhaji.
Wani irin aikin banza ne ka tura ni waje wajen talaka?
A kai ka ce kana neman wa'inda suke riƙe da dukiyar mahaifinka, nace ga su nan a waje, ka fita ka duba.
Wa'annan ne suke da riƙe dukiyar mahaifan? Dan talaka ne yan cin abincin an gama jana'iza fa. Ina masu kuɗin suke?
To ai nan duk wanda ka gani a zaune nan mai kuɗi ne. Duka.
Ba akwai wani ɗan ƙosashe ga yi can tare da Magaji da wuri.
Eh.
Ka turo min shi zan gansa ɗaya bayan ɗaya.
Wai me zai da kuɗi? Me zai ne?
Ina ruwanka? Aikin ka zirga-zirga in na sa ka. Je ka kira min. Zo, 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 zo.
To.
Bismillah. Ka yi haƙuri fa.
To.
Kada ka je na jawo ka.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Da Allah ya sunanka?
Gaskiya ne. Sunana Malam Yahuza.
Malam Yahuza ko dai Alhaji Yahuza?
A Malam Yahuza ai ko maka ban taɓa zuwa ba.
Baka taɓa zuwa maka ba?
Na'am.
Ko to iya cin hatsi ne? Da Allah wata tambaya nake so in ma a musulunce.
To ba ka.
Na ga kuna tarayya da mahaifinmu. To a cikin dukiyoyi da ya baka kuɗaɗe da wasu ɗan abubuwa dai na mahaifinmu, da Allah sun kai nawa a gurinka?
Dukiya kuma? Me haɗa ni da dukiya Alhaji?
Ba fa da wasa nake ma fa, da gaske nake yi. Dan Allah abin da ka sani na mahaifinmu, dan Allah ka gaggawa tattarawa a kawo mana shi.
Me haɗa ni dukiya Alhaji? Ni fa kafinta ne.
Amma da kwatoto da kai haka?
Ai dangantaka ta da Alhaji kawai kafinta da nake mishi. Ai ni kafinta ne.
To. Yakin banza na ɗauko. Jaka.
Duk yadda aka yi sanda kake aikin kafinta ka cuci mahaifinmu wallahi. Mahaifinmu bai girman ka ba amma kai mulke ke da kai ga ka. Kai mun bayani nawa ne kuɗin Alhaji a gurinka?
Me haɗa da dukiyar Alhaji? Sarkin noma ne fa ni, kula mashi da gona kawai ni nike yi.
Je ka.
To.
Kaifa, menene kuɗin Alhaji a gurinka?
Daga limanci sai tambayan kuɗi? Ba komin Alhaji a wurina, ba ko kuma Alhaji a wurina.
Je ka. Au. Liman. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya haƙurin mu kuma.
Alhamdulillah.
Allah ji kansa.
Amin, amin.
Allah rahmshe shi.
Amin, amin.
Allah ƙara haƙuri.
Amin, amin.
Yawa.
Amin.
Akwai matsala fa.
To.
Eh. Akwai magana ki za mu yi da kai yanzu yanzu nan.
To kuma ta yanzu ce?
Ta yanzu ce. Kafin a yi ma ga wannan sallah.
To zo mu je.
Na zai zo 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 zo. Yanzu haka in kuka bibiya ƙarya ce ta zo kuɗi izo magana ka kalli idan himana.
Alai Nafi'u, hanzarta da Allah kai faɗa abin da za ka faɗa saboda kaga mun bar mutane can filin bal sun cika nan sun cika suna jira a kai ga wannan abin ne mu huta.
Wato abin da ya kawo ne ba na so a ji abin ne gawar bawan Allah can ba tare ya biya ni haƙƙina ba. Akwai haƙoƙina da dama da suke wuyansa, ba kuma na so a ji abin da shi ya tafi tare da haƙƙina da ke wuyansa.
To ƙarya kake, ku zo mu je. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake, haƙoƙin wa ƙarya kake.
Kamar ni yanzu ka kalli zubi na ka ce ina ƙarya?
Bayyana take yi. Ka taso daga wani gari kana bin mahaifinmu kuɗi ƙarya, wai har nawa ma kake bin mahaifinmu?
Kuɗi naira biliyan 2 da ƴan ɗoriya nake bin mahaifinku.
Biliyan 2 har da wata ɗoriya, to ka ɗora ƙarya ka shiga safin tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Shugaban ɓarayi.
Haba Ayuba, babban mutum ne fa ba yaro ƙarami ba, kana ta ce masa ɓarawo kuma a gabansa, kana da shaida cewa shi ɓarawo ne?
Malam, ka dibe mu da kyau, ka dibe ni musamman ni. Ka ƙare min kallo a garin Legas daga Agege, Alaba, Oke, Koto, Iba, duk sai in karance maka nan gurin. Ba a cuce ni ba sai yanzu kai ƙaramin ɗan Yahu ka shigo har cikin gidanmu za ka ƙware mu ka cuce mu.
Haba ɗan kwambo, ai hargagi baya maganin matsala. Tsayawa za a yi a saurare shi ya faɗa abin da zai faɗa. Ai mutane ba hauka suke ba. Idan akwai shaida wadda ta tabbatar da akwai, zance ya zama ingantacce.
Ina ruwanka, ya shafe ka ne ko ya shafe ka?
Ai kowa ya ga zubi ne ya san cewa na ƙarfin ce ne dan yahu ne ni.
Ne baka kai ba.
Kuma ka sani cewar da ba na bin babanku haƙƙi ba zan kawo kaina har in kira malam domin ya zo ya shaida ba.
To.
Don haka idan kun mai da hankali an biya ni haƙƙina da ke kansa domin samu kwanciyar ta kamata a kabari shikenan.
Ku ba za ku yi magana ba ne wai?
Ƙarya tana yi. Ba za ta samu ko sisi a gidan wannan na Alhaji ba. Ƙarya ne tana yi. Allah ta sine ma mai ƙarya. Yo.
Kaga dai da baka magana ne wai kana jin ɓarawa a gidanmu?
Wato bi ma'ana, wato abin da ya fi kamata shine tun da bashi ne ya kamata a sauke mai mamaci nauyi a biya masa bashi in dai har da shaida.
Almunafikun ita dai almunafikun Zaidu. Kudi Alhaji wannan tana zuwa diba ba wani. Almunafikun ne ita din.
Ji asara abin duk da za a yi da kai sai ka ci mutuncin mutane. Ƙaramin ɓarawo ka zo ka yo sammako ka zo da tsakar rana ka haɗa za ka cuce mu. Wai nawa ne ma biliyan 2 nan ne?
Allah guburo ya da kobo. Biliyan 2 wannan da tana ji. Miliyan miliyan da tana ji ana irgawa miliyan 1, miliyan 2, miliyan 2,000 shine biliyan 2.
Miliyan 1, ɗaya, ɗaya, har sau 2,000.
Eh, har 2,000. Yo, yo.
To alƙur'an ƙarya kake yi.
Da Allah da Annabi ba daidai ba ne yanzu ku riƙa wannan zancen cewa mutum ƙarya yake kuma ba yaro ba babban mutum. Abu abu a hankali, in akwai shaida sai a duba lamarin.
An haɗo kai da kai za a cuce mu saboda Allah ya baka farin gemu, an danna farin gemu mu za a kashe mu masu ƙarami ko? To alƙur'anu Ubangiji ƙarya kuke, wala ba ku isa ba. Idan kun isa ku cuce ba gidan da Allah tsine ba albarka, wallahi ƙarya kuke.
Ikon Allah.
Kana bala'i ya higo cikin gida kuna nan zaune? Masifa ta gamu wallahi ke dan bala'i ya higo cikin gidan nan.
Me haka me ne lafiya ka shigo kana ta koke-koke?
To bala'i aka ce miki ya higo cikin gida me ne wani doguwar magana?
Yaya, Wai me yake faruwa ne tun ɗazu ka ce bala'i ya sauko?
Wani ƙato ne ya shigo cikin gidan nan. Wai yana bin mahaifinmu kuɗi wajen biliyan malala da na kasa ma gane faɗin kuɗin wallahi.
Kai yayi dan kwambo, ƙarya yake komawa ne da shi wallahi.
Ko ƙananan barayi da kuka yi da za ku gudu kuka riga kowa zuwa ko to ga wanda ya fi kusa ta mugun barawo.
Mu je ya dan kwambo.
Sai ku taso a ji jihadi.
Wane ne? Wane ne a cikin su? Wane ne?
Ke,
Wane ne? Wane ne a cikin su? Wanne ne?
Ah, me ne?
Gashi nan.
Gashi nan.
Gashi nan.
Yo.
Shi ne wannan?
Ita ne.
Ɓarawan.
Sai ka ga mana ya aka.
Ita ne. Ita ne. Yo.
Wani Alhaji.
Ita ne.
Kai, malam. Malam ba na hankalinka nan. Kadiba tun daga nan bayan ka kewaya kadiba zira'ar da take da wannan hakin. A ce kai ka zo ka ce wai kana bin babanmu biliyan 2 da wani ƴan ɗoriya. Ka san Allah zan ɗora maka mari.
Ɗaura masa mari yaya. Wannan da ganinsa ɗan fashi ne da makami.
Kadiba duk yawan mutanen nan, ka gan familin house ɗin gidan nan ne, duka wannan ƴan uwanmu ne. Amma ka zo da munafinci da farin gemu ka kuyo jeri ku zo wai mu za ku cuta a nan gidan, to wallahi ƙarya kuke yi.
Kaga abin da nake so da ku, komai na duniya yana buƙatar nutsuwa. Abin duk da zaman lafiya bai bayar ba da mutunci, rashin zama lafiya da rashin mutunci ba zai bayar ba.
Kin da gafara can. In ka ga tsiya ka tsaya man baka ka gudu. Da ka aka haɗo baki ga farin gemu ga komai amma ka taushe farin gemu.
Baba Dauri, ka daɗe kana ta mana wani wa'azi Allah da Annabi. Baba Dauri, wannan wa'azin naka ya isa haka. Ba za mu yi abin da ka ce ba wallahi akan wannan ɗan fashin da ya zo yau.
Kana ji?
Ina jin ka.
Hajiya, da Allah kin san wannan bawan Allah?
Ni dai iya rayuwata da Alhaji ban taɓa ganin wannan ba, duk da dai ba a gidan nan nake yanzu ba.
Kun ji ɗaya ko? Ke ba Hajiya, kin taɓa ganin wani a nan gidan?
Ban taɓa ganin fuskan wannan mutumin a gidan nan ba tun da nake da Alhaji.
To babban ɓarawo ne kai, kuma kai munafiki ne. Daga kai har farin gemin can.
Ni dai dan Allah in za a ji shawara ta a bincika a gani. In har wannan bawan Allah yana bin sa bashi, to dan Allah a biya masa, a hutar da shi a bashi ya kwanciyan kabari.
Ki da lagabra can. Ki bari a yi da masu rai mana, ke da baki da rai komai baki da shi a cikin wannan gadon. Da man ma mutuwa ba za ki zo nan gidan ba. Malam.
Jama'a assalamu alaikum. Ina da wato ainihin magana.
Alhamdulillah malamai sun shigo, ga ya mai Allah, ga ya mishi Allah.
Masha Allah. Wato a ainihin bi ma'ana kamata ya yi a biya ma babanmu wannan bashi don a sauke masa nauyin da ke kansa.
To ka ku fita daga gadon gidan nan. Ka fita fit. Ko ba haka ba Zuli?
Magana ta gaskiya yaya dan kwambo. Wannan maganar bashi in aka yi bincike aka tabbatar bawan Allah nan yana bin mahaifinmu bashi, a biya masa bashin sai ya kwanta a kabarinsa salin alin.
Zuli, Zuli me ke daminki?
Babu abin da yake damuna Hauwa.
Ke ce kuwa koko ba ke bace ki? Kin shawu ne?
Kamar ya abige yaya dan kwambo, magana ce ta gaskiya.
Ai kai ne bugaggen. Yarinya ta Allah ya taimake ta, ita ta yi hankali. Dama shirya ta Allah ce, Allah ya shiryar da ita, ta gano abin da kai ba za ka iya ganowa ba.
To mun gode wa Allah ɗin ko bai shirye mun ba. Wallahi na ji abin da ka faɗa, amma na rantse da Ƙur'ani izo 70.
Suwana.
Ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba za mu ba mutumin nan kuɗi ba.
Subhanallah, lele lele, wato izu 60 ake cewa ba izu 70 ba.
Ni na ɗauka ana ɗan ƙarawa ne. To Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, kuma Allah ya yafe muku kuma mu ma Allah ya yafe mana mun yi kuskure, amma ku sani wallahi tallahi sai dai ai gura'a. Wanda suke san a ba wa Allah nan kuɗi ɓarawan nan to a bashi kuɗi su ɗaga hannu. Wanda ba sa so a ba wannan bawan Allah nan ɓarawan nan kuɗi to su kuma su ɗaga hannunsu a ƙasa. Kai dama ai ka fita me na ɗaga hannu? Zuri. Ke ma kin ɗaga hannu, asara ta higo ciki. To ka fita kwa daga gadon gidan nan, wallahi tallahi ka fita, babu kai a ciki.
A ba ta daga ba.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ta dukiya suke, kaga Alhaji a kwance. Suna ta dukiya kaga Alhaji a kwance.
Ni ma ban yarda ba.
Iye.
Indiye.
Indiye. Indiye.
Ni ma na ciki.
Ikon Allah, ashe kana nan.
Me ya faru an taru?
Bayan Alhaji ya mutu aka zo da wa'annan manyan barayin Yahuda ta kwam aka zo a kwashe mana kuɗi, wannan ka gan shi nan.
Wai me?
Da dubu biliyan 2 da ɗoriya. A wannan ne fa zai karɓa, ɓarawo ne fa. Haka kawai.
A bawa Kai kama da mutum da gadin uban kan za baka limiyan 2 har da rabi.
wannan.
Fita waje, daga waje.
Je mana to kwa.
Ba.
Da muje.
Ka tura ta, ka tura ta, almunafiquna. Ka tura ta.
Kamar gadin uban ka ba.
Alhaji ya tashi!